إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي السلام عليكم ورحمة الله. To muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan sahiya ta yau mai albarka, sahiyar Laraba, wacce take daidai da 14 ga watan Ramadan Mubarak na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda yake daidai da 5 ga watan 4 2023. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, daga nan Zone 7 Government Layout, Dutse Alhaji Bwari Area Council, FCT Abuja, Nigeria. Muna cikin Suratu An-Nisa, aya ta 32. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wala tatamannu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
Na'am. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wala tatamannau, kada ku goraci ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'd, abinda Allah ya fifita ɓangarorukan ku akan ɓangaren ku. Lirijali nasibun mimma iktasabu, maza suna da rabon da Allah ya yanka musu bayan sun nema. Walin rijali nasibun lirrijali nasibun mimma iktasabu, mazaje suna da rabon da Allah ya yanka masu daga abin da suka nema. Walin nisa'i nasibun mimma iktasabn, mata ma suna nasu rabo daga cikin abin da Allah ya ba su Daga abin da Allah ya sa suka nema. Was'alullaha min fadli, ku roƙi Allah daga falalarsa. Inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. Allah subhanahu wata'ala ya kasance wato masani ne bisa ga dukkan komai, babu abun da yake ɓoye a wurin Allah tabaraka wata'ala. Wannan aya da ainihin muka karanta a yanzu tana da darussa a ciki masu tarin yawa, amma dai bari mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu gani. Na farko shine wala tatamannaw ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku goraci abin da Allah ya fifita ɓangaren ku da ɓangaren ku. Shi wannan fifiko fa, a ce tsakanin wane da wane akwai bambanci na daraja, ko tsakanin wance da wance akwai bambanci na daraja, shi wannan abu ne wanda bai da magani. Ba yadda za a yi duniya sai wani ya fi wani, hatta manzannin Allah, Allah ya fifita wasu akan wasu. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ce manzannin can an fifita wasu ɓangare akan wasu ɓangare. Don haka maganar batun fifiko ya zama wajibi. Don haka mutum ya ce ya goraci wato ya zama kamar wane, to wannan akwai matsala. Don haka al'imam al-Bukhari akan wannan gaba yake cewa حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثني إسماعيل بن أبي خالد عن على غير ما حدثناه الزهري قال سمعت قيس بن أبي حازم قال سمعت عبد الله بن مسعود قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، النبي يأتي لا حسد إلا في اثنتين، babu gibta sai akan abubuwa guda biyu, ma'ana guri, fata shine ake kira hasada a nan, ba hasada irin wadda take ta haramun ba, sai ga abubuwa guda biyu. Na ɗaya, rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya ba dukiya, fasullida ala halakatihi fil haqqi, kuma aka ba shi, aka mallaka ma ainihin mai dukiya ɗin abin da ainihin aka ba shi dukiya ɗin yana kashe shi akan gaskiya. Mutumin da Allah ya ba dukiya kuma Allah ya mallaka mashi dukiya ɗin kuma ya ba shi ƙarfi akan dukiyarsa, yana iya kashe dukiyar nan a bisa abu na gaskiya. Wanda yake nuna akwai wanda Allah ya ba dukiya wanda Allah bai ba shi ƙarfi akan dukiyarsa ba, dukiyarsa ta fi ƙarfinsa, da haka bai iya kashe dukiya a wurin da ya dace. Wa rajulun atahu Allahu hikimata, sai kuma mutumin da Allah ya ba hikima, shine ilimi, fa huwa yaqdi biha, yana yin hukunci da wannan ilimin, wa yu'allimuha, yana koyar da ita. Wa'annan mutane guda biyu su kaɗai ne wa'inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya keɓance cewa ana iya fatar a zama irinsu, ana iya fata a zama irinsu, amma in banda haka to ba magana fatan a zama wani. Wala tatamannu ma fadalallahu bihi ba'dakum ala ba'd. Al-Imamu Ibn Jarir Tabari ya tattauna akan wannan gaba din, ya ce alqawlu fi tawili qawlihi ta'ala wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku yi gorin abin da Allah ya fifita ɓangaren ku sashen su da sashe. Yace ya'ani bi zalika jalla sana'uhu wala tashtahu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku yi ainihin marmari, ku ji kuna sha'awar Abinda Allah ya fifita ɓangaren ku da ɓangaren ku. Wa zakara anna zalika nazala fi nisa'in, ya ce wannan magana ta sauka akan wasu mata, tamannina, suna ainihin buƙata, manazilar rijali, matsayin mazaje, wa an yakuna lahum ma lahum, matan suna buƙatar duk abin da namiji yake da shi su ma suna da ko su samu. Fanaha Allahu ibadahu an amanil batila, sai Allah ya hana bayansa daga gurace-gurace, maɓarnatan gurace-gurace ko gurace-gurace ɓatattu. Akwai ɓataccen guri. Wa amarahum, ya umarce su, an yas'aluhu min fadli, su roƙi Allah daga falalansa. Idza kanat al-amaniyyu turithu ahlaha al-hasada wal baghy bighayri al-haqq, idan har ya zama su innan gurace-guracen za su gadar da ma masu su wato hasada da ƙiyayya da ainihin barin gaskiya. Al'imamu Ibn Jarir Tabari abin da ya faɗa kenan, cewa wato bai kamata a ce mace ta goraci zama namiji, abin da Allah ya fifita namiji da shi akan mace, ta ce ita ma sai ta samu hakan. Wannan yana cikin guri ɓatacce. Haka shi karan kansa namiji akwai wata falal da Allah ya ba mace, wadda ita ma wannan falala ce. Bai halatta ya zo ya ce shi ma sai ya cimma irin wannan falala da Allah ya ba mace ta wani ɓangare, domin dukkan kowa yana nashi alkhairai da yake ɓanta da su. Don haka ba wanda ya kamata ya tsaya ya ce sai ya samu na wane. A'a, in banda abubuwan nan guda biyu da manzon Allah ya keɓance, shine dukiya mai albarka da ilimi mai albarka, su kaɗai ne ya kamata mutum ya gorata. Akan wannan fassara ta al'imamu Ibn Jarir Tabari, mafi yawan malamai suka tafi a kai. Al'imamu Bagawi a cikin tafsirinsa yake cewa, ƙauluhu ta'ala wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, al-aya har zuwa ƙarshe, ya ce ƙala Mujahidun, ƙala Ummu Salama, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, innar rijala yaghzuna, mazaje suna zuwa yaƙi, wala nagazu, muku ba mu zuwa yaƙi, walahum dhi'fu ma lana min al-miras, suna da linkin abin da muke da shi na gado. Falau kuna rijalan, da mun zama mazaje, gazauna kama gazau, da mun yaƙi kamar suke yin yaƙi, wa akhadna min al-mirasi, da mun karɓi gado, misla ma akhadhu, kwatankwacin abin suka karɓa. Fa nazala hadhihi al-aya, sai Allah suka dawo ga aya ce a'a, wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, kada ku yi fatar abin da Allah ya fifita ɓangaren ku da shi akan ɓangare. Wakila an ce lamma ja'ala Allahu azza wa jalla lizakari misl hadhil unthayayn, yayin da Allah ya sanya rabon mace wato ta zama rabin rabon namiji, namiji ya zama yana da rabon mace guda biyu fil mirasi, a cikin gado. Qalatin nisa'u, sai mata suka ce, nahanu ahaqqu wa ahwaju ila ziyada min rijali, mu ne muka yi cancanta, muka yi buƙatuwa bisa ga ƙari a wajen rabo, li'anna du'afa'u, domin mu muna da rauni, wahum aqwa wa aqdaru ala talabil ma'ashi, maza su ne mafi ƙarfi, sun yi kuma samun ikon neman abinci. Sai Allah ya saukar da wannan aya ce a'a, wala tatamannu ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'd, kada ku guraci abin da Allah ya fifita ɓangaren ku akan ɓangare. Wa qala Qatada, Qatada yake cewa wasuddi da Suddi, lamma nazala qawluhu lidhakari mithl hadhihi al-unthayayn, da Allah ya saukar da inda Allah ya ce Namiji zai ɗauki rabon mace biyu. Ƙalar rijalu, sai mazaje suka ce, inna lanarju an nufaddala ala nisa'i bi hasanatina fil akhirah. Mu maza muna buƙatar mu fifici mata a wajen lada a lahira. Fa yakunu ajruna ala dhi'fi, sai zama ladanmu akan linki ne min ajarin nisa'i, bisa ga ladan mata. Kama faddilna alaihinna fil mirath, kamar yadda aka fifita su aka fifita mu akan su a wajen gado. Fa qala ta'ala, sai ce a lirrijali nasibun mimma iktasabu, maza suna da nasu rabo daga abin suka nema min al'ajari na lada. Walin nisa'i nasibun mimma iktasabna, mata suna nasu rabo daga abin da suka samu. Wannan ita ce gaba ta biyu na ayar. Al'imamu al-Baghawi ya ci gaba cewa ma'anahu annar rijala wan nisa'a, cewa maza da mata fil ajri a wajen lada fil akhirati a lahira sawa'un, daidai da daida ne. Wa zalika annal hasanata takunu bi ashri amsalha, cewa lada tana nan akan duk wanda ya aikata aiki ɗaya, to za a bashi lada kwatankwacin ta guda 10. Yastawi fiha rijalu wan nisa'u, tana daidaita a cikinta maza da mata. Wa in fuddila rijalu fi dunya ala nisa'i, ko da an fifita maza a duniya akan mata, to amma dai a cikin abin da ya shahi ibada, to abin da duk za a ba namiji shi za a ba mace, ba bambanci. Ko wancan rabon da aka ce namiji ya ɗauki kaso 2, ya mace ta ɗauki kaso 1, akwai hikimomi da ke ciki, akwai nauyaya da ke ciki. Da kuma aka zo aka sa ƙarfin jiki da kantahu na gwagwarmaya, namiji ya mace, shi ma akwai hikimar da annan. Da aka saka zuciyar namiji ta yi kaushi da rashin tausayi bisa ga ta mace, shi ma duk akwai hikimomi a ciki. Da aka saka ainihin kunya ta mace ta ta namiji yawa, shi ma duk akwai hikimomi a ciki. Da an waye gari yadda jikin namiji yake da kaushi da zuciyarsa take da kaushi, haka ta mace take, to ai da an samu matsala. To don haka komi akwai hikimomi, ba waɗannan hikimomi muke so mu tattauna a kansu ba, da hikimar da yasa aka raba gado aka fifita namiji akan mace, duk ba shi ba ne muke tattauna a yanzu. Abin da ake so ga mata musulmai shine su miƙa wuya ga abin da Allah ya raba ya ba su, kada su yi jayayya, an riga an gama an wuce wurin. Amma a wajen lada to wannan babu bambanci, amma a wajen halitta to ba yadda za a yi halittar namiji ta zama irin halittar mace. Idan halittar namiji ta koma halittar mace, to ita mace ta samu naƙasu. Ba za a samu halittar mace ta koma irin ta namiji. Idan aka samu, an samu naƙasu, babban naƙasu kuwa. Don haka kowa ya tsaya a wurinsa kuma kowa ya dogara ga Allah. Wannan matsaloli aikin shaiɗan ne. Idan kuka lura yadda malaman suka kawo maganganun nan, na san ma da yawa abubuwan da malam, amma dai wannan magana ta tabbata daga cikin hadisi ingantacce cewa mata sun ce sun faɗi wannan magana, aka saukar da wannan aya ɗin cewa ya zama namiji maza suna yaƙi, mu babu yaƙi, ila akhirihi. Tabbas magana ta tabbata daga manzon Allah, daga ainihin Ummu Salama, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata yarda. To wannan aikin shaiɗan ne. Kuma da irin wannan ne yasa turawa da maƙiya Allah waɗanda ba sa son mata da alkhairi suka tsaya kai da fata, suka ɗora mata akan cewa lalle sai mace ta nemi irin yadda namiji yake, ita ma ta zama haka. Da akwai ganin suka yamutse mata, sai mace ya zama tana ƙoƙarin gwagwarmaya, tana kafaɗa da kafaɗa a wajen maza, ta bar aikinta ta ji tana neman irin aikin maza. Haka ci baya ne ga namiji ya bar aikinsa ya koma yana aiki irin na mata. Shi yasa yanzu idan kuka zo kuka gama namiji ya taƙarƙare yana tuƙin tuwo ko yana kaɗa miya, sai ku yi meri, ku yi mashi meri, don Allah diba ma kun ga aina da ƙarfin tuƙa tuwo ko?
Ya ma yi ku ƙarhi, amma ba ku ko a jika ba mai gani, ba mai gani ko shi yayi zuwa yayi jage-jage yana fama yana tuƙin to ba ku ganin ƙoƙarinsa, ba a ganin ƙoƙarinsa. Yau ba nan ya kamata ya gwada ƙarfi ba, ko ku ya samu ƙaton maburki yana kaɗa miya. Aikin banza. Saboda haka ya je ya kai kansa inda ba wurinsa ba ne. Aban mata wannan aikin mata ne. To saboda haka shi fa Allah fa shi fa halicce mu kuma ya raba wannan halitta tamu. Don haka a tsaya a hakan shine mafi alheri. Hakikatan mata suna nan a inda suke, maza suna nan inda kuma kowa ya tsaya. Turawa maƙiya ne, maƙiyan addini ne, kuma sa'an nan suna da uzuri. Abin da yasa suka kawo wannan magana, suna da uzuri domin suna aiki da hankali ne. Allah tabaraka ta'ala bai arzita su mafi yawan su ba da saƙon Allah. Sun kaface ma Allah, don haka ba su da wata hanya da za su bi da za su samar da kyakkyawan yanayi sai ta hanyar hankalinsu. Don haka suke zanna su tsara constitution. Wannan constitution shi zai masu jagoranci zuwa ga yin adalci, zuwa ga daidaito. Mu ko da Allah ya halicce mu, sai Allah ya muna arziki, sai ya tsara muna constitution mu da tsarin gwamnati da yadda za mu samu daidaito. Kaga muna da bambanci da su. Su suka tsara da kansu, mu ko Allah ya tsara muna. To dole za mu dinga ganin wautarsu. Yanzu misali yau ana gwamna na cin zaɓe yau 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 yau, da an ce gwamna ya ci zaɓe ko shugaban ƙasa ya ci zaɓe, to matarsa ta shiga cikin maza kenan. Matarsa ta shiga cikin maza kenan. Daga nan idan an kai rashin sa'a, daga nan shikenan ba da hannu ya shiga, ita ma ta shiga, ita ma ta zama gwamna. Za a zo a dinga kafaɗa da kafaɗa da maza, kaga abin babu sha'awa kwata-kwata. Ba komai ba ne illa yahudanci ne. Allah tabaraka ta'ala ya kare mu. Allah ya ce babban magana shine kowa dai ya roƙi falala daga Allah. Don haka Imam al-Baghawi ya ci gaba da kawowa, ya ce qauluhu was'alullaha min fadli, ya ce qarabul kathirin wal Kisa'i, qira Ibn Kathir ruwaya Qumbul da ruwaya Baziri, Kisa'i ruwaya Duri al Kisa'i da Abul Harith suna karantawa wasalullaha min fadli. Duk inda kalmar wato su'ila take, in idza kana qabla sini wa wawun aw fa'un bi ghairi hamzin wa naqali harakatil hamzati ila sini, haka suke karantawa. A duk lokacin da aka samu kalmar sa'ala, sai aka samu ainihin wawun ya zo kafinta, kamar was'alu, was'alil qaryata, fas'al bani Isra'ila. To idan ainihin ta zo irin haka, to akan share alhamza sai a ce wasalu, wasal, fasal. To wal baquna bi sukuni sini mahamuzan. A fanaha Allah ta'ala an tamanni lima fihi min dawa'il hasadi. Sai aka ce an haramta tamanni, guri, akan duk abin da ya zama yana iya jawo hasada. Wal hasadu, to me hasada jama'a? To ga tambaya akan hasada. Wal hasadu an yatamanna zawalan ni'imati an sahibihi. Abin da ake kira hasada shine mutum ya guraci kauce, wato gushewar ni'ima daga ainihin dan uwansa. Wa yatamannahu li nafsihi, ya guraci wannan ni'ima ga kansa. Wa huwa haramun, wannan kuma haramun ne. To bambanci tsakanin hasada da algibta. Wal gibtatu an yatamanna li nafsihi mithla ma li sahibihi wa huwa jaizun. Gibda kuma shine mutum yayi gorin ya samu irin abun da ɗan uwansa yake samu. Ce to wannan ya halatta, amma shi ma annabi ya ƙayyade, ya ce la hasada illa fitnataini. Yawa, babu hasada sai ga abubuwa guda biyu, ma'ana gibda. Don haka al-imam al-kabir yake cewa la yatamanna ar-rajulu mala akhihi wa lamra'atihi wala khadimihi Walakin liyaqul Allahumma arzuqni mithlahu. Kada mutum ya guraci dukiyar ɗan uwansa, ko ya guraci dukiyar matarsa, ko ya guraci dukiyar mai mashi hidima. Ya dai ce Allah ka azurta ni irin abin da ka azurta wanda shi. Wa huwa kazalika fit tawrati, haka yake a cikin taura, kazalika fil qur'an, haka yake a cikin alqur'ani mai girma. Qawluhu was'alullaha min fadli, qala ibn Abbas was'alullaha min fadli, ku roƙi Allah falalansa, min rizqihi, na arzikinsa da sauransu. Qala Sa'id ibn Jubair min ibadatihi, ku roƙi Allah yadda za ku yi bauta masa. Wa huwa su'alu tawfiq lil ibada, wato ainihin roƙon dacewa a wajen ibada. Qala Sufyan ibn Uyayna lam ya'mur bil mas'alati illa liyuda, Allah bai yi umarni da a yi roƙo ba sai dai idan an roƙa a bayar. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima, Allah ya kasance masa ne bisa ga dukan komai. Wannan shine tattaunawa ta al-Imamu Al-Baghawi, Allah subhanahu ta'ala ya ji kansa. Kenan inda wannan aya take tattaunawa ko abin take tattaunawa, a wala tatamannu ma fadallahu bihi ba'dakum ala ba'din, haƙiƙanin fasarta a wurin wannan manyan malamai guda biyu, maganar al-Imamu Ibn Jarir Tabari da al-Imamu Bagawi, shine kada ku guraci abin da Allah ya fifita ɓangaren ku da ɓangaren ku. Mutum ya ji cewa yana son dukiyar wani ta dawo a wajensa. A'a, kowa yana da gwargwadon abin da Allah ya azurta mashi bayan ya nema. Babban magana shine a madadin ki guraci dukiyar wacce ta koma a wajenki, ko kuma siffar jiki na wance ta koma irin naki, ko jikinki ya koma irin na wane, ko halayenki su koma irin na wane, to ba haka ya kamata ya ke nemi falala Allah kawai. Allah ya baki daidai abin da zai baki. Allah masani ne bisa ga bukatunki. Al'imamu Ibn Jauzi, wanda ainihin wannan jikan sai na Abubakar ne radiyallahu anhu, ya rubuta shi ma ya tattauna a cikin wannan magana na tafsirin wannan aya, inda yake cewa qauluhu ta'ala wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din, kada ku goraci abin da Allah ya fifita ɓangaren ku da shi akan ɓangare. Yace fi sababi nuzuliha thalathatu aqwalin, a cikin dalilin saukar wannan aya akwai maganganu guda uku. Me yasa aka saukar da cewa kada ku nemi abin da Allah ya fifita ɓangaren ku da ɓangaren ku, kada ku neme shi, ku roƙi Allah falala kawai? Dalilin shi aka ce akwai maganganu guda uku, inji Ibn Jauzi. Na ɗaya, anna Umma Salama ta qalat, Ummu Salama ta ce, ya Rasulullahi, ya manzan Allah, ya gazo rijalu wala na gazo, maza suna yin jihadi, mu ba ma jihadi. Wa inna ma lana nisful mirathi, muna da rabon gado. Fa nazala hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. Qalahu Mujahidun, wannan ita ce fasarar Mujahid. Kaga dai magana ta tabbata. Yawa, Ummu Salama ta koka ta ce tana son ya za a yi. Kaga wannan guri ne wanda ba guri ba ne mai kyau, tunda ai an riga an gama. Iya abin za ta iya cewa ta yi magana shine batun rabon gado, amma magana cewa maza suna jihadi su ba sa yi, dama Allah bai halicci mata don jihadi ba. Ko da matan sojoji ko mata na sojoji waɗanda suke shiga soja, to ba jihadi suke ba, in ba daga baya-baya ɗin nan muka ji labarin an samu wata mace da ta ƙware, soja ce ta ƙware da sarrafa helicopter na yaƙi, jirgin yaƙi, mace guda, har labarin ta ake. To duk ina matan duniya, ina matan arna, ina matan America, ina matan ina? Kaga magana banza dai ce ashe, tun da gashi yanzu mace guda ce aka samu cikin dubun dubatan mata sojoji, ƙwaya ɗaya ce ake cewa ta ƙware da harbin, ta ƙware da jirgin yaƙi. Mace tana tuka jirgin yaƙi, mace guda. Kaga ya nuna kenan ashe mata ba su jihadi. Jihadin mata yana nan a ɗakin su, jihadin mata na ɗakin su, amma Turawa suka ce a su fita su yi jihadi. To don haka wannan tunani na shaidan shi yasa su sabon Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wa alihi sama da ummahatul mu'minina dukkan su gaba ɗaya ba ma'asumai ba ne. Abinda an ma'asumi shine wanda bai laifi, bai kuskure. Ba wanda bai kuskure. Da haka annabi ce kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Duk wani dan adam mai kuskure ne, mafi alheri mai kuskure shine wanda idan ya yi kuskure ya tuba, ya dawo ma gaskiya. Kaga wannan tunani da Ummu Salama ta yi kuskure ne. Na farko dai shari'a Allah ba ta canzuwa. Wannan rabon gado da aka riga aka sa ya tabbata, kuma haka za a haƙura da shi. Ba ma haƙura ba, godiya ya kamata a wa Allah. Domin ai sai a tambaya, kafin zowan musulunci mata suna da gado? Amsa babu. Hasalin ma yanzu haka a ƙasashen Afirka, a ƙasar Sudan, ba wata ƙasa ba, nan Sudan ƙasar musulmi ce, akwai ƙauyukan da kwata-kwata mata sai da su ake yi, mata gadon su ake yi. Ba kai hatta ma ƙasar Larabawa, idan mutum ya mutu yana da mata, matar tana da kishiyo, yana da mata kamar misali mata biyar ko shida ko 10, tunda su babu ƙaidi. Ko gwari, gwarawa ina suna iya mata mace sama da 20, sama da mace 20 gwari sai ya yi, 30 ma sai ya yi, sai dai idan bai da hali. Su yi ta mashi noma, su yi ta noma kawai, su yi ta tatso mashi bammi, su ta nuna mashi doya, iya kashi kawai, sai dai ya kwance su a gida. Yawwa, to a can da idan mutum ya mutu yana da ‘ya'ya da mata, babban ɗan yake gaje matan gaba ɗaya. Babban ɗan shi yake gaje mata, ba wai a bata gado ba, a'a, ga ita ma gaje ta ake yi, gadon ta ake. Shine Allah ya saukar da aya ya haramta wancan ƙa'idar gadon, sannan ya dawo kuma ya yanka masu gado. Kuma wannan kowa ya san abin da ya sa mata suke cikin bala'i a ƙasashen Turawa, ai rashin shari'ar musulunci ce ita ke kawo haka. An waye gari mace ba ta da wani kima a ƙasashen Turawa. Duk bayan saƙon 5 ana wa mace fyaɗe. Duk bayan saƙon 5 akwai macen da ake yawa fyaɗe a ƙasashen Turawa, duk bayan saƙon 5. Ka gani? Saboda haka babu abin da ya kamata illa mu koya mutum ya koma ma Allah. Fassara ta biyu wace wasani annan nisa a qulna, mata sun ce wadinna anna Allah ja'ala lana al-ghazwa, mun so da dai Allah ya sanya muna yaƙi, mu zama mayaka, fa nusibu min al-ajri ma yusibu rijalu, mu samu lada kamar yadda maza suke samun lada. Fa nazala hadhihi al-aya, sai Allah ya sauka da wannan aya. Qala wa Ikrimatu, Ikrama ya faɗi wannan magana. Daga cikin dalilin saukar wannan aya shine mata sun je suna son zama sojoji, amma Allah tabaraka ta'ala ce a'a, kada ku goraci abin da Allah ya fifita ɓangaren ku da ɓangaren ku. Yanzu taron nan naku, ƙadangare yana faɗuwa daga saman itace, daga saman masallacin nan, to in ba sa an kai wata sai ta karye. Saboda min ƙadangare kawai, balantana a ga wani maciji soli ya faɗo. Amma idan maza ne to za da ayi rigima kan don ko ina akwai matsorata. Amma wallahi wani ko da zane sai ya danne shi, da zane wani zai danne shi, ko maciji kuwa ne. Ta amma yanzu a ce ga wani maciji ya faɗo, ai magana ta, ai ƙarya ta ƙare. Allah Ubangiji ya sawaga. Saboda haka kowa a bashi yadda yake, kowa ya tsaya wurinsa, kada mutum ya yi karambani. Magana ta uku, annahu lamma nazala li zakari mithl hadhihi al-unthayayn, lokacin da ainihin aka saukar da namiji ya ɗauki rabon mace biyu, ala rijalu, sai maza suka ce inna la narju an nafdula ala nisa'i, mu muna son mu fifici mata bi hasanatina, da ladan mu da aiki, kama faddilna, kamar yadda muka fifita alaihin na gare su, fil mirasi, a wajen gado. Alan nisa'u ma suka ce inna la narju an yakuna alwiziru alaina nisf ma ala rijali, mu ko muna son laifin mu ya zama rabin laifin maza, kama lanal mirasu ala nisfi, kamar yadda muke da rabin gado, min nasibihim, daga kasansu. Fa nazala hadhihi al-aya, sai Allah saka da wannan aya, alahu Qatadatu wasuddi. Ita kuma wannan dalilin sauka ayar ya saba ba da sauransu.
Maza suka ce suna son idan suka yi sallah, mata suka yi sallah, to a ba su linkin sallah biyu irin ta mata, saboda an ba su linkin gado biyu. Su ko mata suka ce to su kuma abin da suke so a ba su idan suka yi laifi, to a rubuta musu rabin laihin namiji, tunda namiji yana da rabin ainihin a namiji suna da rabin gadon namiji, to ya zama su ma suna da rabin laifin namiji ne. Shi ne gaba ɗaya Allah ya tattara su gaba ɗaya da mazan da mata, ya ce a'a, wala ta tamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Al-imamu Ibn Jawzi ya ce wa ma'ana hadha at-tamanni qawlani. Ce wannan gurin akwai maganganu guda biyu. Ahaduhuma an yatamanna ar-rajulu mala ghairihi, ainihin mutum ya yi gurin dukiyar waninsa. Qalahu Ibnu Abbas, ya ce fasar Ibnu Abbas kenan, wa ta da ta. Na biyu shine an yatamanna nisa'u an yakunna rijalan, mata su gurace su zama mazaje. Wa qad ruwiya an Ummi Salama annaha qalat ya laitana kunna rijalan, ina dai ba mu zama mazaje ba. Fa nazala hadhihi al-aya. Yan uwa masu girma, ga ƙa'idar mu ta Ahlus Sunna wal Jama'a, sahabban manzon Allah da ummahatul mu'minin suna kurakuri, amma kurakurin su ba irin kurakurin ba ne, domin su suna da daraja ta cewa su sahabban manzon Allah ne. Wannan daraja ta sahabbantaka ta shahe da yawa kurakurin su, kuma sa'annan su almajiran manzon Allah ne. Idan suka yi kuskure, aya take sauka ta gyara masa kuskuren su. Don haka kuskuren su ba irin nawa ba ne. Su suna samun gyara daga Allah direct, suna samun gyara daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sama direct. Don haka sun fi mu imani, sun yi mu daraja, ladar su ta hita mu. Dalilin yadda yasa kuskuren su bai bayyana, amma suna kurakuri, ba ma'asumai ba ne. Da ƙa'ida ta musulunci jama'a, babu ma'asumi sai Annabi Muhammadu. Shi kaɗai ne ma'asumi, shi kaɗai ne aka hana shi yin laifi, aka tace shi, ba yadda za a yi ma ya yi laifin, ba ma zai iya tuna ba lantana ma ya yi laifi, an hana ya yi laifi. To a ƙarƙashin wannan ya sa duk wani mahaluki gaba ɗaya ya shiga cikin wancan hadisi na karanta ɗazu, kullu bani adama khata'un, duk wani banu adam mai kuskure ne in ban da manzannin Allah da annabawan Allah. Amma kuma kuskuren nasu ya rage musu daraja? A'a, ko da wai darajarsu tana nan. Don haka a yanzu wannan maganganu da su Ummu Salama suka yi kuskure ne, to amma an basu akan kuskuren su? Amsa a'a, an sabkar da aya an gyara kuskuren. To haka sabon manzo Allah suka yi ta kurakuri, suka yi ta kurakuri ana gyarawa, suka yi ta kurakuri ana gyarawa, har Allah tabaraka ta'ala ya sanya masa suna ce sibigatallah, waman ahsanu minallahi sibgha. Allah ya sanya masa, ya ce masa su ne rinin Allah, wanki da guga na Allah. Shi yasa in ana kawo tarihi za a ga cewa sun yi kurakuri, amma shin kuskuren ya tabbata? Kamar yin sabon da aka je yaƙin Uhuru ta da su, aka je su hau akan tsauni, kada su sauka, suka sauka, abin ya zama sanadiyyar matsala, aka kashe mutum 70, aka raurana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kaga kuskure ne sun kai, laifi ne, amma Allah ya fito fili a cikin Qur'ani ya ce an yahe masu, an yahe masu. Saboda haka wannan magana su Ummu Salama suka yi min qabili zalika, tana iri irin wa'ancan maganganu, an yahe masu domin an sabkar da aya an gyara abin, sun mutu ba su da wannan aƙida. To duk wani wanda ya zo ɗauko wannan magana a yanzu, hukuncinsa ɗaya da wanda ya halatta giya. Can da ai ana shan giya, daga baya ne aka saukar da haramcin giya ko? To duk wanda ya ɗauko irin wannan magana a yanzu, ko magana batun gadon mace, ko magana batun da mace da namiji suna daidai, to hukuncinsa ɗaya da wanda ya ɗauko ci yanzu a sha giya, a ci mushe. Ai can da don ana shan giya ana cin mushe, amma Allah ya haramta. Allah tabaraka ta'ala ya kiyaye. Al-Imam Ibn Jazari yake cewa walil tamanni wujuh. Idan an ce at-tamanni, guri, akwai huskoki kamar abin nan.
Na ɗaya, ahaduha an yatamanna al-insanu an yuhassila lahu mala ghairihi, mutum ya guraci samun dukiyar waninsa, wa yazula anil gairi, ya zama shi ko wannan dukiyar ta gushe daga ɗan uwansa, fa hadhal hasadu, to wannan shi ake kira hasada. Wasani na biyu, an ya tamanna misla mali gairihi, ya ainihin goraci irin dukiyar waninsa, wala yuhibbu zawalahu, amma baya son dukiyar ta gushe al gairi, daga waninsa, fa hadha huwa al gibda, wannan shi ake kira gibda. Wa rubbama lam yakun a nailu zalika maslahatan fi haqqil mutamanni. Abu ne mai sauƙi ya zama abin da yake son ya samu na irin na wani ɗin nan ya zama kuma ba maslaha ba ce a gare shi. Yana son ya samu kuɗi da yawa, wanda kuɗi fitina ne a gare su. Da yawa yana son ya samu abun hawa da yawa, wanda abun hawa fitina ne a gare shi. Da yawa yana son ya samu aiki da yawa, wanda aiki ya zama fitina a gare shi har ya raba shi da addininsa. Da yawa akwai wanda yake son ya samu wata sana'a ko wani mukami, amma da yawa mukamin sharri ne a gare shi. To jama'a, wannan shine ake kira algibta. Qala Hasan: la tatamanna mala fulanin wala mala fulanin. Kada mutum ya yadda ya je yana gurin dukiyar wane ko dukiyar wane. Wa ma yudrika la alla halakahu fi hadhal mali. Wa ya gaya maka kila ma halakar wane da wance saboda wannan dukiyar din ce, halakar wane da wance saboda wannan mulkin din ne, halakar wane da wane saboda wancan kaza din ne. Kai hatta mata ta aure tana zama sanadiyar halakan mutum. Mijin aure yana zama sanadiyar halakan mace, ba so ɗaya ba so biyu ba, ba so ɗaya ba so biyu ba. Muna sane da malamanmu na sunna sun kyamatar da mu ɗaukar hoto. Mun sani, muna sani. Yawa su suka fara binciko littattafan kafin mu ma mu iya binciko littafi. Su suka binciko, suka gaya mana cewa ɗaukar hoto abin kyama ne. Su suka gaya mana, eh? Amma yau da suka kai ga wani wuri, suka kai wani matsayi, sai ga suna ɗaukar hoto ana yaɗawa. To yanzu wannan matsayi nasu, ai kaga ya zama abin zulumi ko? Eh, kai wade kai ka zo ka kira mu ka ce lalle lalle ɗauka hoton nan yana da hatsari, muka zo muka bari. Yanzu da ka kai ga wani matsayi, sai ya zama kai da kanka kai kake ɗauka hoton kuma kana turawa. Gashi nan kasa a profile a Facebook, profile a ko'ina. Ba akwai matsala ba? Shi nasa matsayi yake da bala'i, matsayi yake da bala'i. Ni dai da haka muke ta gode ma shi Farfesa Pantami da har yanzu Allah bai jarabe shi da haɗa hannu da wata mace ba. Wallahi tallahi, wannan abu muna jin daɗi kuma muna girmama shi kuma muna ƙara ƙarfafa shi akan haka. Amma yana ɗauka hotuna, yana tura hotunansa. Amma can da ai ba a yi, can da ba a yi, a ba yanzu ana yi. Saboda mi? Saboda an kai ga wani matsayi. To muna kira gare shi ya daina hotuna. Yawa in can za a yi mashi a tura mashi, waɗanda suke manya matsala ne. Za ka ga an tsaye da shugabanka ko malaminka, ana son dole sai ya ɗauki hoto, kuma malaminka mai da'awa ne. Idan ya zo ya ce a'a, ba zai tsaya ba, ku tafi, daga nan shikenan wa'annan ba wa sake tambayi, ba wa sake saurare ne, saboda jahilai ne, saboda jahilai ne. To haka ake ta faman ɗauke ɗauke hotuna, ga anan tayi ake, wa'azi muke yi, wa'azi muke, amma ina, ba a ji, sai dai an yi hoto. Kuma hoton nan fa yana da hatsari fa, abun shawa ne, amma wallahi yana da bala'in hatsari, shina da hatsirra. Akwai na lalura, hoto na lalura, to sai a bashi a yi na laluran, ko in ba na laluran a bar sauran abun mana, abun ma Allah mana. Shin Annabi Muhammadu ina hoton shi? Shin Abubakar ina hoton shi? Shin Umaru ina hoton shi? Shin Usmanu ina, Aliyu ina hoton shi? Eh, ina hoton Shehu Dan Fodiyo? Duk babu. Amma sunan su fa, sunan su insha Allah ta'ala har aljanna yana nan. Da haka yan uwa musulmi, ba lalle ba ne abin da kike gurata ke zama ya zama alheri a gare ki.
Ba lallai ba ne mulkin da kuke nema ya zama alheri a gare ku. Da haka Allah subhanahu ta'ala ya ce da yawa abin da kuke so ya zama sharri a gare ku. Da haka muna roƙon Allah za a mana abin da ya fi alheri. Asalis, abu na uku, an ta tamanna mar'atu an takuna rajulan, mace ta gurace zama namiji. Wa na hawa haza mimma la yaqa'u, abin da ba zai yiwu ba. Falyalam al-abdu, bawa ya san anna Allah a'lamu bil masalih, Allah shine mafi sani da maslahohi. Falyarda bi qada'illahi, lalle ne ya yarda da hukuncin Allah. Wal takun amanihi ziyadatu min amal khair, to ya zama gurace guracensa ya zama kawai neman aikin alheri ne. Yawa, to wannan abu Allah ya gawata malam. Yanzu an samu mata da suka je asibiti aka mayar da su maza, an samu maza da suka je asibiti aka mayar da su mata. An samu wannan. Allah tabaraka ta'ala ya kare mu, Allah ya tsare mu da fitina. Wai duk yana daga cikin yancin dan adam, yana cikin yancin dan adam. Namiji ya je ya kwanta, a kwanta da shi bisa gado, a sa wuƙa, a sa wuƙaƙe, a ta reɗa jikinsa, a ta yankan jikinsa har sai an maishe shi mace. Mace ta zo a aza ta bisa gado, a ta yankan jikinta har sai an mace ta ta jinya, sai an maishe ta namiji. Ina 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 wannan irin bakan musiba jama'a. Allah Ubangiji kai mana maganin fitina. Saboda haka shaidan ba abin da bai iya ba, salihan mutane sai ya ja su zuwa ga bala'i. Qawluhu ta'ala, in ji al-imam Ibn al-Jawzi, li rijali nasibun maktasabu wa li nisa'i nasibun maktasabna. Fihi qawlan, ya ce akwai maganganu guda biyu a ciki. Da aka ce maza suna da rabo daga abin suka nema, walin nisa'i nasibun min maktasabna, mata suna da rabo daga abin suka nema. Yace fihi qawlani, ahaduhuma, ɗayansu, annal murada bi hadha al-iktisabi, abun nihi da wannan iktisabi shine almirasu, wa huwa qawl ibn Abbas wa Ikrimatu, shine ainihin a zancen Ibn Abbas da Ikrama cewa maza suna da rabo na abin suka nema, mata suna da rabon da abin suka nema. Abin da Ibn Abbas ya fasara kenan da Ikrama. To amma ai gado ba nema ba ne, gado baya cikin nema, baya cikin mallakar dukiya ta hanyar nema. To amma sun fassara a matsayin nema. Wa thani annahu thawabu wal iqabu, na biyu shine lada ko kuma azaba. Fal ma'ana anna al mar'ata tuthabu ka thawabir rajuli wa tu'thamu ka ithmi. Mace ana mata, ana bata lada kamar da ake ba namiji lada, kuma ana rubuta mata laihi kamar da ake rubuta ma namiji laihi. Hadha qawlu Qatada wa Ibn Sa'ibi wa Muqatil. To wannan shine maganar Qatada da Ibn Sa'ib da Muqatil. Wa tajja ala sihhatihi Abu Sulaiman ad-Dimashqi. Wannan Abu Sulaiman ad-Dimashqi ya rinjayar da wannan magana cewa ba gado ba ne, bi annal mirasa, dan shi gado la yahsul bil iktisabi, ba a samu ta hanyar nema. Wa bi annal ayata nazala li ajali tamanni wal fadl, domin ita ayat ta sauka saboda guri da neman fifiko. Da haka abin da Ibn Jawzi ya faɗa kenan, yace qawlu ta'ala was'alullaha min fadli, qala Ibn Kathir wal Kisa'i. A wannan mun riga mun karanta wannan ainihin a wannan aya. Wa fil murad bil fadli, abun nihi da falala qawlani, ahaduhuma anna al fadl ta'a, cewa da'a, qalahu Sa'id ibn Jubair wa Mujahid wa Suddi. Wa thani annahu rizq, arziki ne, qala Ibn Sa'ibi. Fa yakunu ma'ana salullaha ma tatamannawna min an-ni'am, ku roki Allah abin da kuke so na ni'imomi, wala tatamannaw mala gairikum, kada ku nemi dukiyar waninku. Yawa, wannan shine abin da malamai suka tattauna akan wannan ayoyi, cewa wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd.
Kada ku yadda ku guraci abin da Allah ya fifita wani ɓangaren ku akan ɓangaren ku. A nan sai aƙida ta shigo. Aƙida ta shigo shine arrida bil qadari. Yana daga ainihin a aƙida arrida bil qadar. Aƙida ce al'imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Yana daga al'imanu bil qadari shine yarda da hukuncin Allah. Mata, ku yarda da hukuncin Allah, ku tsaya ga inda Allah ya aje ku. Maza, ku yarda da hukuncin Allah, ku tsaya inda Allah ya aje ku. Mace Allah ya halicce ta, ya yi mata halitta ta mace saboda wata hikima da ke da akwai. Allah ya sanya mace ta zama ita ce sanadiyar yaɗuwar al'umma. Haka Allah ya tsara. To a gamsu da wannan aikin, kuma a fifita wannan aikin, kuma a tsaya akan wannan aikin da Allah ya halicce ki, ya shirya ki dan ki shi. Yau muna 14 ga watan Ramadan nawa ga shekara ta 1444. Da za a ce yau mata su dakatar da aikin da Allah ya halicce su dan shi, shine haihuwa. Haihuwa a Najeriya kaf, matan Najeriya su dakatar da haihuwa daga nan zuwa shekara ta 1500 da 44, zuwa Ramadanan shekara 1544. Bayan muna 14 ba, 14 ga watan Ramadan 1444. To sai mata daga yau su dakatar da haihuwa. Wadda take da ciki ta haihu abunta, wadda babu ciki kuma shikenan babu ɗaukar ciki. Zuwa watan Ramadan na shekara ta 1544, zuwa 14 ga watan Ramadana na 1544. Kuna tsammanin mutum nawa zai rage a duniya? Kuna tsammanin mutum nawa zai rage a duniya baki ɗaya? In dai a duk duniya ne gaba ɗaya, in ko a Najeriya ne aka dakatar da haihuwa daga yau 14 ga watan Ramadan 1444, ba an dakatar da ita, Allah ya kai mu rayuwa wanda suka kai rayuwa 1544, ai shekara 100 kenan. Shekara 100 kenan. Kuna tsammanin a Najeriya mutum nawa zai rage ba? Eh? Kuna zaton mutum nawa zai rage a Najeriya? Abin da yake nuhi wa kenan fa, yanzu macen take da ciki bayan wata 9 ta haihu, to ɗanta ya shekara 99 da wasu watanni. Daga lokacin gaba ɗaya a Najeriya ba wanda yake iya kau da kari, ba mai iya shara, ba mai iya tada janareta, ba mai iya kunna mota, ba mai iya buɗe shago, domin waɗanda suke nan a raye su ne 'yan shekara 100 ba watanni. Eh? Su ne 'yan shekara 100 ba watanni, gaba ɗaya 'yan Najeriya sun ƙare. Sai tsofaffi 'yan shekara 100 ba watanni. Sai tsofaffi 'yan shekara 100 100 ba watanni. To mutum nawa zai rage a duniya, a Najeriya? Mutum nawa zai rage? Mutum nawa zai rage? Saboda haka ƙaryar banza ce, kowa ya tsaya inda Allah ya aje shi. Yau da mata za su daina haihuwa Na rantse muku da Allah, tsawon shekara ma 50 kawai a ce mata sun daina haihuwa, tsawon shekara 50 kawai, billahi la ilaha illa huwa, sai an nemi wani za a asa aikin gwamnati a rasa. Shekara 50 kawai wallahi. Domin an yara da kuka gani, wanda an da shekara 10, shekara shi 60 kenan. Duk wanda ya kai shekara 60 tuni ya riga ya wuce kabari, ko yana nan zaune bai da wani amfani, ana fama da shi. Dan yanzu da shekara 60 ya ƙara shekara 50, shekara shi 110 kenan. Da ƙyar yake tashi, da ƙyar yake kwantawa. Saboda haka yan uwa, hikima ta Allah, dole al'imanu bil qadari wajibi da mutum ya yarda da kaddara. Allah ya yoke mace, to Allah yana son kisa ya yoke dan yaɗa zuriyar al'umma musulmi ne, don ku samu ƙarin yaɗin zuriya. Dan haka ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan, ku yi aure mata masu haihuwa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da ku tashi alƙiyama. Akwai malamai 'yan karambani waɗanda ainihin suke magana da yaren 'yan boko. Ubangiji Allah ya shirya da su. Za mu yi magana a kansu nan gaba, waɗanda suke sukar haihuwa, suke sukar yawan haihuwa. Allah ya shirya su kafin mu zo kansu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.